A masu kalmar sauran mu, barkamu sake kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Gargatin labaran mu. Hukumar tara haraji ta ƙasa ta sanar da cewa ta ƙulla sabuwar yarjejeniya da gwamnatin Faransa domin inganta tsarin haraji ta hanyar amfani da fasaha. Wannan mataki zai taimaka wajen tsabtace bayanai, ƙara rigakafin zamba da kuma horar da ma'aikata domin tabbatar da cewa haraji na shigowa yadda ya dace a faɗin ƙasar. Shugaban kwamitin kula da harkokin lafiya na Majalisar Wakilai, Amos Magaji, ya bayyana damuwa cewa akwai jihohi da dama inda yara ba su karɓi rigakafi ko guda ɗaya ba tun haihuwa. Ya ce wannan na daga cikin manyan dalilan mutuwar jarirai da mata masu juna biyu a Najeriya. Sannan ya yi kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da su ɗauki mataki cikin gaggawa. Fitaccen ɗan kasuwa kuma kafaffen jami'ar ABAUD, Afe Babalola, ya buƙaci attajirai su himmatu wajen tallafawa harkar ilimi da lafiya a ƙasar nan. Ya ce abin da yake yi ta hanyar makarantu da asibitocinsa ya kamata ya zama abin koyi ga sauran masu kuɗi domin inganta rayuwar al'umma da makomar ƙasa baki ɗaya. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mata Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni naku har kullum Alwan Sale Muhammad. Mu huta lafiya.